ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Godiya wa Allah madaukakin sarki, muna ƙara godiya zuwa gare shi, shi kadai wanda yake da cikakken mulki, wanda bai da abokin tarayya, da ya sake haɗa mu a cikin wannan majalisi mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata, watan Ramadan, wanda yau muna 16 ga wannan wata mai albarka, shekarar hijira 1444, wanda ya dace yau muna 7 ga wata na 4, 2023. Muna ƙara godiya ga Allah wanda ya sake ba mu dama da iko na halarta wannan majalisi domin ci gaba da karatunmu na Alkur'ani a wannan anguwa ta Cité Député a nan birnin Yamai. Jiya muna karatu cikin Suratul Baqara, mun tsaya ne daidai aya ta 220. Allah yake cewa: "Nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin." Jiya mun ga yadda Allah madaukakin sarki ya yi mana bayani dangane da abin da ya shahi ma'amala ta auratayya, yadda ma'amala take kasancewa ta auratayya tsakanin miji da mata, wanda mun faɗaɗa bayani daidai gwargwadon iko abin da ya sauƙaƙa a cikin wannan matsala ta zamantakewa. Ci gaba a wannan daren za mu tashi kenan aya ta 242. Allah yake cewa: "Wala taj'alullaha urdatan li aymanikum."
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
Na'am.
والله غفور حليم.
Allah yake cewa: "Wala taj'alullaha urdatan li aymanikum." Kada ku sanya Allah ya zamanto katanga ce a dangane da rantsuwar da kuke yi. Kada ku sanya Allah ya zamanto wani shamaki, wata katanga dangane da abin da ya shahi rantse-rantse, rantsuwar da kuke yi. An tabarru, don wannan rantsuwar ta katangenke ku da yi ma Allah maɗaukakin sarki biyayya ko da yi masa ɗa'a. Wa tattaku, ko wannan rantsuwar ta katangance ku dangane da takawa, yin biyayya ga Allah maɗaukakin sarki. Wa tuslihu bainan nas, ta hana muku yin sulhu tsakaninku da mutane. Allah yake cewa: "Wallahu sami'un alim." Lalle Allah mai ji ne kuma alimun, Allah masani ne. Wannan aya abin da take nunawa shine kada mutum ya Rantse da Allah dangane da abin da ya shahi wani aiki na alkhairi, shi ce ba zai yi shi ba. Shine ma'anar la taj'alullaha urdatan, kada ku sanya Allah ya zamanto shine wata katanga dangane da rantsuwarku. Misali, wani aikin alkhairi, sai mutum ya ce wallahi ba zan yin kaza ba, abin da yake alkhairi ne, wallahi ba zan yin kaza ba. Kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu wani abu da zai rantse kansa face sai in ya ga abin nan mafi alkhairi ne, face sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai ya yi kafara, ya zo ma wannan abin da yake shine mafi alkhairi. To kada mutum ya rantse da Allah ya ce na rantse ga aikin alkhairi, sai mutum ya ce ai ya rantse, tun da ya rantse da Allah ba zai yi shi ba kenan. To shine ma'anar wala taj'alu Allah, kada ku sanya Allah ya zamanto urdatan, ya zamanto kamar wani shamaki, wata katanga ce wadda take shiga li'aimanikum, wadda take shiga dangane da rantsuwar da kuke yi. An tabarru, wannan rantsuwar ta katangance ku da yin biyayya ga Allah. Menene yin biyayya? Da'a ga Allah. Sai mutum ya ce ya rantse da Allah ba zai yin kaza ba, abin da yake da'a ne ga Allah. Sai mutum shi buga hujja, shi buga dalili da cewa ai tun da ya rantse kan wannan abun ba zai yi ba. Wa tattaku, ko wannan rantsuwar ta shiga shamaki da ku dangane da abin da ke shine takawa. Ko zamanto wa tuslihu bainan nas, ko wannan rantsuwar da kuka yi ta zamanto shamaki ce da ta hana ku yin sulhu tsakanin mutane. Kamar kana sulhu da kai da wani da wani, wani da wani suna rikici, wani da wani ba sa jituwa, sai ka zo ka shiga kana sulhu tsakankaninsu, sai ka ga sulhun ya ƙi yiwuwa, sai ka ce to kai wallahi yanzu wannan sulhun ba za ka sake yi ba. Kaga wannan rantsuwar ta shiga mi? Ka yi rantsuwa da Allah ya zamanto ya shiga shamaki, wannan rantsuwar ta shiga shamaki dangane da hana ka yin aikin alkhairi. To shine Allah yake cewa kar ku sanya rantsuwa ta shiga shamaki dangane da abin da ya shafi ayyukan alkhairi. Na farko an tabarru, wannan rantsuwa ta shiga shamaki da ku dangane da yi ma Allah biyayya. Nan me ake nufi da yi ma Allah biyayya? Abin da Allah madaukakin sarki ya ce a yi, ko sulhu ne tsakanin mutane, ko ayyukan alkhairi ne, ko taimaka ma mutane, sai ka ce kai ka rantse da Allah ba za ka sake yi ba. Kaga aikin alkhairi ne, kai rantsuwa da ni, kai rantsuwa da Allah cewa ba za ka yi shi ba. To shine Allah yake hana mumunai, yake hana mu yin rantsuwa da Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya shiga shamaki, mu sanya Allah ya zamanto shamaki dangane da gabatar da ayyukan alkhairi. Shine ma'anar wala taj'alu Allah urdatan, kada ku sanya Allah ya zamanto wata katanga ce li aymanikum, wadda take shiga tsakankaninku da rantsuwa, wata katanga ku yi rantsuwa da Allah ya zamanto shine shamaki. An tabarru, dan ya zamanto shamaki kin yi ma Allah maɗaukin sarki biyayya. Wa tattaku, ko ya zamanto wannan rantsuwa da kuka yi ta zamanto shamaki dangane da takawakku, dangane da ku yi ma Allah madaukakin sarki takawa. Wa tuslihu bainan nas, ko ku yi rantsuwa dangane da abin da shahi sulhu, ta hana ku sulhu tsakaninku da mutane. Wallahu sami'un alim, Allah madaukakin sarki sami'un, Allah mai ji ne, kuma alimun, Allah masani ne. Sai yake cewa la yu'akhizukumullahu bil lagwi fi aymanikum, Allah ba zai kama ku ba dangane da rantsa-rantsan da kuke yi fi aimanikum, rantsuwar da kuke yi, abinda ake kira rantsuwa ta lagau, rantsuwa ta lagau. Allah ba zai kama ku ba, la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum, Allah ba zai kama ku ba dangane da rantsuwar da kuke yi, rantsuwa ta yasassan zance, rantsuwa wadda mutum bai kudurta ta ba. Suke cewa yaminul lagau ita ce rantsuwar da mutum zai yi ba tare da ya kudurta ba, rantsuwa ta al'ada, irin gaishe-gaishen da za mu yi tsakaninmu da juna, irin ma'amalar da za mu yi tsakaninmu da juna, a ce wane kana lafiya, sai ka ce lafiya lau wallahi. Wane ya gida, sai ka ce lafiya lau, gida na lafiya lau wallahi. Ina wane, sai ka ce wane yana nan lafiya lau wallahi. Irin waɗanga rantsuwoyi, rantsuwoyin da ba mu ƙudurce su ba, to shine Allah madaukakin sarki yake cewa la yu'akhidhukumullahu bil lagwi, la yu'akhidhukumullahu fil lagwi fi aymanikum, Allah ba zai kama ku ba da rantsuwar da kuke yi ta yasassan zance, rantsuwa ta lagaw, ita ce ake ce ma yaminul lagaw. Rantsuwa malamai suke cewa irin Kalaman da mutum yake yi sai yana sanya rantsuwa cikin maganarsa, ko ya zamanto cewa a zo a tambaye ka wane yana nan, sai ka ce lalle yana nan. A ce ma a'a shina nan ko, sai ka ce wallahi shina nan. Yanzu kuma sai a ta yi a bincika, sai a iska ya hita, babu shi nan. Kai ga naka zato yana nan, amma sai aka bincika kuma babu shi nan. Kaga kayi rantsuwa. Ko a tambaye ka wani abu, kai ga ilimin da kake da ka yi rantsuwa dangane da wannan maganar, kuma sai a samu akasin haka nan kin. Wani kana da canjin kaza? Sai ka ce wallahi bani da canji. Ka manta kuma ashe kana da canjin abin nan da aka tambaya, sai da kan lalaba aljihu sai ka ga ashe kana da, kuma kayi ne kayi rantsuwa cikin ta. To wasu malamai suke cewa ana nufin wannan rantsuwa, ko rantsa-rantsan da kuke yi da juna, abin da dai mutum bai kudurta shi ba cikin zuciyarsa. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la yu'akhidhukumullahu bil lagwi fi aymanikum. Allah ba zai kama ku ba da rantsa-rantsan da kuke yi na lagawu, rantsa-rantsan da kuke yi na lagawu. Sai yake cewa walakin yu'akhidhukum, sai dai Allah zai kama ku da rantsuwar da ta zamanto bima kasabat qulubukum, rantsuwar da zukatanku suka kudurce, rantsuwar da zukatanku suka kudurce ta. Shine yake cewa huwa aqdul aymani bin niyya, mutum yayi rantsuwa tare da yin niyya, wal qasdi, da manufa, mutum ya ce ya rantse da Allah kaza ne. To irin waɗannan rantsuwa su ne Allah maɗaukin sarki yake kama ka da ita tare da niyya. Wani kana nan an ka yi abu kaza? Sai ka ce wallahi ina nan. Ko wani kana ba da shaida kan kaza da kaza? Sai ka ce na rantse da Allah ko wallahi zan ba da shaida tsakanina da Allah. To kaga irin waɗannan rantsuwa ita ce rantsuwar da mutum ya ƙudurce, ka yi ta, ka ɗauki niyyar yin ta, ka sa ta cikin zuciyarka kuma ka ƙudurce ta. To irin waɗannan rantsuwa ita ce Allah Maɗaukakin sarki yake kama ɗan adam da ita. Kuma idan muka duba Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Ma'ida, irin wannan rantsuwa Allah ya ba mu kafararta, kafara wadda mutum ya ƙudurce da ran ya ƙudurce da sai ya yi kaza, ya ce ya rantse da Allah sai ya yi kaza, kuma yanzu in ba zai yin kazan nan ba dole sai ya mi sai ya kafara. Mutunan da ya rantse da Allah ya ce ba zai yin kaza ba, kuma wannan abun ya kamata a ce sai ya yi shi, ko ya ƙudurci niyyar yin sa, to sai ya yi kafara wannan rantsuwar da ya yi. Shi yasa kamar yadda muka karanta hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa bai taɓa yin wani rantsuwa ba kan wani abu face sai in ya ga abin nan da ya rantsuwa kansa ba zai yi ba, in ya ga alkhairi ne to sai shi warware wannan rantsuwar tasa da yi da kafara. Ai haka in muka duba hatta Umar radiyallahu an, Abubakar radiyallahu an, lokacin da aka yi ma Aisha kazafin zina da cewa ta yi zina, aka samu daga cikin waɗanda suka yada wannan sharrin, daga cikin waɗanda suka yada wannan maganganun, akwai ɗaya daga cikin ma'aikata da yake ƙarƙashin Abubakar radiyallahu anhu. Da bayani ya bayyana, da aka kuɓutar da Aisha aka wanke ta, Allah ya tugumi waɗanda sun kai ta yada zancen nan, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shelar cewa za a bulale su, za a yi musu bulala saboda mi ƙazafi da kuma suka yada labarin ba tare da shaidu ba. To wannan yana ɗaya daga cikin waɗannan waɗanda suka yada wannan shita-shita. Yanzu da Abubakar radiyallahu anhu ya samu tabbacin hadda shi hadimin shi mai mishi hidima, sai yake cewa to daga yau ya hidda shi, ya hidda shi daga cikin masu yi masa hidima, ya kore shi, abin da yake bashi zai hana mishi, zai sallame shi, kuma ya yi rantsuwa da Allah ba cewa ba zai yi ba. To shine Allah Maɗaukakin sarki sai ma ya mishi kashedi, ya yi mashi kashedi na cewa wannan abin da ya ce zai yi bai kamata a ce irinsa ba ya gabatar da wannan. Ƙarshen ta dai sai ga Abubakar ya warware wannan rantsuwa wadda ya yi tare da cewa ya rantse da Allah cewa ba zai sake kula shi ba, ba zai barin shi daga cikin ma'aikatansa ba. To duk rantsuwar da mutum ya yi ya ƙudurce ta tare da niyya, idan abun nan ya kama shi sai ya yi shi, to sai ya warware wannan rantsuwa. Shine Allah maɗaukin sarki ke cewa Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, cikin Suratul Ma'ida. Wai Allah na kama ku da rantsuwa ne wadda aqadtumul ayman, rantsuwar da kun ka kudurce ta cikin zuciya tare da niyya, wallahi ba zan sake zuwa gidan wani ba, misali, wallahi ban sake leƙawa gidan wani. Kuma yanzu leƙawar zuwa gidan nasa shine alkhairi saboda sada zumunci. To me ya kamata ka yi tun da ka yi wannan rantsuwa? Wajibi ne sai ka yi kafara ta wannan rantsuwar da ka yi in har za ka je gidan shi. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa ya ne kafara ta? Shine yake cewa fa kafaratuhu it'amu asharati masakin. Kafarar rantsuwa wadda mutum ya kudurce ita ce ciyar da miskini 10. Asharatu masakin, mutum zai ciyar da miskini 10. Allah yake cewa au kiswatuhu, ko ka kai musu tufafi, au tahriru raqaba, ko ka inta baiwa. Kenan wannan Allah ya ba mutum zaɓi cikin guda uku nan, duk wanda mutum yayi, ko ka ciyar da miskini 10, ko ka yi musu tufafi, ko ka ma'ana ka ciyar da su miskini 10, ko ka yi musu tufafi, ko ka yanta baiwa, ko ka yanta baiwa, ko ka yanta bawa. Shine kafara mi kafarar rantsuwar da mutum ya kudurta ta cikin zuciya. Allah maɗaukakin sarki yake cewa au kiswatuhum au tahriru raqaba. Allah ce faman lam yajid fa siyamu salasati ayyam. Wanda bai samu abincin da zai ciyar da miskini 10 ba, wanda bai sami tufafin da zai tufatar da miskini 10 ba, ko wanda bai da baiwar da zai intawa, Allah yake cewa sai ku yi azumin kwana 3. Allah ce zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum. Wannan wai shine kafarar rantsuwar da kuka yi, shine kafarata. To kaga Allah madaukin sarki sai ya nuna mana cewa ita wannan rantsuwa tana da kafara, tunda rantsuwa kashi uku ce. Akwai yaminul lagaw wadda muka yi bayani kanta, wadda Allah yake cewa la yu'akhidhukumullahu bil lagwi fi aymanikum. Allah ba zai kama ku da rance-rancen da kuke yi ba na yasassan zance. Wane kana lahiya? Kace lahiya lau wallahi. Wane ya gida? Gida lahiya lau wallahi. Wane kana da kaza? A'a wallahi ban yi kaza ba. Irin rance-rancen da kuke yi na tsakankanin ku ba tare da kudurcewa ba, to Allah ya ce ba zai kama mu da laihinta ba, wannan babu laihi kanta. Na farko kenan. Sai rantsuwa wadda mutum ya kudurta, wadda ka sanya ta cikin zuciyarka, ka kudurce ta, ka yi niyyayinta, ka yi niyyayinta, da ni da wani wallahi ba za mu sake magana ba, misali. Kaga wannan rantsuwa ce ka yi, kuma wannan rantsuwa tare da niyya ka yi ta. To kuma yanzu yin maganan nan shine alkhairi gare ka, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu wasu musulmai guda biyu da za zamanto suna ƙiyayya da juna ba sa magana, face sai an ba su adadin kwana 3 su yi ƙoƙari su yi magana. Idan suka wuce kwana 3 ba su yi magana ba, duk sallolin da suke yi da ayyukan alkhairin da suke, Allah ba zai karɓe su face sai sun shirya. To kaga wannan kayan rantsuwa tare da mummuna abu sharri ne. To menene abu mafi alkhairi gare ka? Shine kai kafara wannan rantsuwa da kai, ka ciyar da miskini 10, ko kai musu tufafi, ko ka inta baiwa, ko kai mi in baka da. Na farko ukun da aka ba da an baka zabi, amma in baka da halin ciyar da miskini 10, ko baka da halin yi musu tufafi, sannan ne Allah maɗaukin sarki ya ɗora ma azumi. Waɗancan guda uku an baka zaɓi duk wanda ka yi, amma wannan azumi shi sai in ya zamanto cewa baka da ni, baka da halin da zaka iya ciyar da miskini 10 ko kai musu tufafi. Sannan shari'a ba za ta ƙyale ka ba a ce tunda baka da hali an riga an ƙyale ka, a'a, sai an ɗora ma wata wahala dan ku kiyaye bakunan ku. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa wahfazu aymanakum, ku kiyaye bakunan ku, ku kiyaye rantsa-rantsan da kuke yi. To wannan ita ce rantsuwa ta biyu wadda ake ma kafara. Sai rantsuwa ta uku, abin da ake ce ma yaminul ghamus. Yaminu al-ghamus, rantsuwa ta ƙarya. Mutum ya rantse da Allah tare da niyya kuma alhali ƙarya ce yake yi. To ita wannan rantsuwa ba ta da kafara, kuma rantsuwa ce da ke kai mutum zuwa ga halaka. Ba ta da kafara a ce ka ciyar da miskini ko ka yi wani abu, a'a, laifinta ya yi muni, yana da tsanani. Kawai abin da za ka yi shine ka yi tuba taubatan nasuha, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki gafara, ka ɗauki niyyar cewa ba za ka sake irin waɗannan rantsa-rantsan ba na ƙarya. Menene a ce wane kana nan an kai abu kaza, alhali babu kanan, sai ka ce wallahi ina nan. Ka gami yaminul gamus kenan, rantsuwar ƙarya.
Ko mai saida wani abu ya ce nawa aka so wannan abun, ya ce shi ma wallahi bai same shi haka nan ba, kuma alhali ba haka nan ba ne, ya same shi haka nan kin, ko ma ya huce haka nan kin. Kaga yayi yayi rantsuwa akan ƙarya. Wane da kai aka yi, ba a yi da kai ba, sai ka ce wallahi da ni aka yi. Wane da kai aka yi, ba a yi da kai ba, sai ka rantse da Allah ka ce da kai aka yi. Kaga wannan don mene ne ana kiranta yaminul gamus? Rantsuwa ce wadda ba ta da kafara. Waccan ce wadda mutum ya kudurta yin kaza, waccan ba ta da laihi. Zan yin kaza, na rantse da Allah ba zan yi ba. Amma in kaga abu mafi alkhairi ne da ya kamata kai, sai ka tai kai ka warware wannan rantsuwa. Amma ita wannan raminul ghamus ba ta da kafara. Kafara ta kurun mutum yayi tuba, in Allah madaukakin sarki ya ga dama shi gafarta masa. Shi yasa Allah yake cewa wahfazu aymanakum, ku kiyaye bakunan ku dangane da abin da ya shahi rantsarantse. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, Allah ba zai kama ku ba da yasassan magana da kuke yi na rantsarantse da kuke yi tsakankaninku, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah na kama ku ne dangane da abin da zukatanku suka nufa, suka kudurta da niyyar yin wannan rantsuwa. Wallahu ghafurun halim. Lalle Allah madaukakin sarki mai gafara ne, halim kuma Allah mai juriya ne, mai haƙuri ne dangane da mutanen da ke yin rantsarantse kuma su komo su tuba, idan ya so sai shi gafarta musu. Allah yake cewa lilladhina yu'luna.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Allah yake cewa lillazina yu'luna min nisa'ihim, ga waɗanda suke bi ma'ana rantsuwa dangane da kusantar iyalansu. Masu yin rantsuwa, allazina yu'luna, waɗanda suke rantsuwa dangane da abin da ya shahi saduwa da iyalansu, kusantarsu. A jahiliya wata uquba da mazaje ke ma matayensu shine sai namiji ya ce ya rantse da Allah ba zai sake kusantar matar shi ba. Ya yi ya rantse da Allah ba zai sake kusantar ta ba, kusanta ta ma'amala tsakanin ma'aurata. To kuma wannan abin sai ya zamanto uquba. Shi yanzu wannan mutumin yana da dama ya je ya auro wata mata ya kawo, ko ba mamaki yana da baiwa wadda shi in ya buƙaci kusantar mace yana da hanyoyin da zai bi, ko yana da wata mata, ko ya zamanto cewa yana da baiwar da zai kusantar ta, ita kuma wannan matar zai azabtar da ita, zai cutar da ita kuma har abada. In an ce shi dawo, sai ya ce ya riga ya rantse da Allah, ya riga ya rantse da Allah. Wata uquba ce da mazaje ke ma mata a wannan lokaci a jahiliya. Namiji sai shi ɗauki uquba shi azama mata, mace ta yi shekara 5, shekara 10, shekara kaza, wata kaza, ba tare da namiji ya kusanci iyalin shi ba, ba tare da ya kusance ta ba, ya yi ma'amala da ita dangane da abin da ya shahi zamantakewa ta aure tsakanin miji da mata. Shine Allah yake cewa lillazina yu'luna min nisa'ihim, ga waɗanda mazajen da ke yin rantsuwa Dangane da abin da ya shahi saduwarsu, kusantar su zuwa ga iyali, ya ce ya rantse da Allah ba zai sake kusantar ta ba. Allah ke cewa tarabbasu arba'ati ashhur, za a jira shi, za a jira shi, shi wanda ya rantsu wannan. Ga addini ya kawo tsari, da in sun yi shikenan, ya riga ya kare da ita, haka za ta ta zama, haka za ta ta zama, ita ba mata aure ba kuma ita ba sakaka ba, amma ba zai kusantar ta ba. To sai Allah maɗaukin sarki ya ka sauƙi zuwa ga mata, sai ke cewa tarabbusu arba'ati ashhur. Yanzu za a jira wannan namijin da ya yi wannan rantsuwar cewa wallahi ba zai sake kusantar matar shi ba, ba zai yin ma'amala ta auratayya tsakanin miji da mata ba. Allah ke cewa za a jira shi arba'ati ashhur, za a jira shi wata 4, a jira shi wata 4. Allah yake cewa fa in fa'u, idan ya dawo zai yin kafara mi wannan rantsuwar da yayi, zai yin kafara ta. Fa in fa'u, idan ya dawo, fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Idan ya dawo dangane da wannan rantsuwar da yayi, kaga sai addini ya kawo musu mi, ya kawo musu sauƙi dan a hidda mata daga cikin wannan wahalar da suke yi. Tunda shi yana da dama, kai namiji Allah madaukin sarki ya baka dama kai mata huɗu, kuma zamanin su ko har wannan zamani ya akwai bayi, ya halatta mutum yana da baiwa mace yayi sadaka da ita. Kaga su maza in suna da buƙatar su kusanci iyalinsu, sun san akwai hanyoyi ga mutumin da yake da mata biyu ko mata uku ko mai mata huɗu. Kaga dan ya rantse da guda ya ce ba zai kusance ta ba, kaga shi ba zai cutu ba, zai rinka mu'amala shi da sauran matan shi. Amma ita kuma fa za a cutar da ita, ya riga ya yi rantsuwa. To Allah madaukin sarki sai ke cewa dangane da wannan rantsuwar da kuka yi, an ba ku, shari'ar musulunci ta ba ku dama ku yi wata 4. Wata 4 aka baka dama, in ka dawo to shikenan, in baka dawo ba za a ce wane ka ji tsoron Allah, iyalinka ce tana da haƙƙi kanka, ka ji tsoron Allah ka dawo. In bai dawo ba sai a kai ƙarar shi, wannan mata ta kai ƙara wurin alƙali. Alƙali yana da dama shi ce mishi ya dawo, a ba shi lokaci, a ba shi kwana 10, a ce ya yi ƙoƙari ya dawo. Idan bai dawo ba, alƙali zai raba wannan aure, zai raba wannan aure tsakankaninsu. Wata 4 Allah maɗaukin sarki yake cewa kuna iya ku yi. Kenan kaga wannan shi ya ba da dama cewa ya halatta mutum zai iya ƙaurace ma matarsa idan buƙata ta kama haka. Za ka yi ƙaurace ma matarka tsawon wata nawa? Tsawon wata 1, wata 2, har ma wata 3 za ka iya yin haka idan buƙata ta kama. Ko shi kuma malamai suke cewa ka bi hanyoyin da addinin musulunci ya ce a bi. Na farko, kamar da Allah maɗaukakin sarki yake cewa wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna. Na farko kenan, matar da take kin biyayya ga mijinta, yana ba ta umarni ba ta bi, yana sanya ta bar kaza tana yin wannan abun. Allah maɗaukakin sarki yake cewa fa'izuhunna. Na farko ka fara mata wa'azi, kai ni ka fara mata wa'azi, ka tunatar da ita Allah, wancan abin nan da kike yi bai dace ba, Allah maɗaukakin sarki ya haramta, manzansa ya haramta, ki mini biyayya, Allah ya sanya ni in zama ni ne jagora kanki. Kai mata nasiha. Allah maɗaukakin sarki sai ce wahjuruhunna fil madaji'i. In bata bari ba, kayi nasiha bata bari ba, yau sai ka kaurace mata. Kauracewa kuma abin da ake nufi da kauracewa shine rashin mu'amalar da kuke yi da ita ta zamantakewa ta aure, ma'amala ta aure, za ka ƙaurace mata. Ta yi ta yi da kai, ka ƙaurace mata. Kuna kwana wuri guda, kuna zama wuri guda, tana ma abinci. Idan aka ce ƙauracewa ba ana nufin mutum ya bar gida ba, a'a, in ka bar gida kai za ka cutuwa. Ba ana nufin cewa ba ƙaurace ma mata ta yi abinci ka kicin abincinta, wannan kai za ka cutuwa. Kuma za a fara ganin magidanci ya koma wajen 'yan sai da abinci yana sayan abinci, tunda dole sai ka ci abinci. Kai za ka hasara, ka kawo mata kuɗi ta yi abinci, kuma sannan ka sake wasu kashe kuɗi wajen sayan wani abincin, kai za ka cutuwa. Abin da ake nufi nan ƙauracewa ta kwanciya aure, shi zamanto ka juya mata baya. Shine Allah maɗaukin sarki yake cewa fahjuruhunna, sai ce fil madaji'i, abin da ya shahi kwanciya zaka ƙaurace mata.
To kaga wannan sai ya bamu dama, ya halatta namiji ya ƙaurace ma matarsa tsawon wata 3, tsawon wata 2, tsawon wata guda. Tunda hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu hadisi ya ƙaurace ma iyalinsa sai da ya wata guda, kwana 29 manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yayi cikin masallaci, ya baro gida. Kadiba matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah maɗaukakin sarki yayyabe su, yadda Allah maɗaukakin sarki ya ɗaɗa su, yayyabe su. Amma daga ƙarshe sai ga Allah maɗaukakin sarki sai da ya yi musu nasiha, Allah ya ce musu in har ba su bari ba, to Allah maɗaukakin sarki zai canza ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da su, Allah ya sa duk ya sake su, saboda sun cuta ma Annabi, sun azabtar da Annabi ta hanyar cewa Annabi ya kawo musu jin daɗi cikin gida. Suna son wadata, irin jin daɗin da a ce mata ke samu gidan mazajensu, su ga su suna aure da shugaban halittun duniya, mafifici daga cikin halittun Allah, a ce suna wahala, ba sa samun cikakken abinci, ba sa samun sutura yadda ya kamata, a ce sun yi takama. Suka cuta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam har Annabi ya bar gida, Annabi ya koma masallaci, sai da ya kwana 29 yana cikin masallaci. Ai sai da Allah ya ce asa rabbuhu in kunna an yubdilahu khair azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sayyibatin, sai ce mi wa abkara. Wai in har ba ku bari ba, Allah zai sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ku, ya canza su, a kawo shi wasu 'yan mata da waɗanda sun taɓa aure, Allah ya cuɗanya mishi waɗanda suke mutanen ƙwarai, qanitatun, waɗanda suke jin tsoron Allah, ta'ibatun, masu tuba in sun yi laifi. Sai da Allah maɗaukin sarki ya ba su zaɓi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su, yake cewa Allah ya bani zaɓi, in kun ga dama ku zamna da ni akan halin da Allah ya sanya ni, in ba ku so, duk wanda ba ta so daga cikin ku ta yi magana a sake ta ta gidansu. Duka sai sun ka zaɓi zama tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dama barazana ce irin ta mata. To kaga ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata nawa? Yayi wata guda ya kaurace ma iyalinsa. To ya halatta namiji zai iya kaurace ma mace in tana yin wasu abubuwa da ba su dace ba, ya juya mata baya, ba ya bar gida ba, ya zamna cikin gida. Kuma kai ya zamanto ka kaurace ma matar, kai ka koma kana mu'amala da matan maza, ya zamanto guda ce gare ka. Kaga wannan kauracewa ta cuta ma kai ka cutu, saboda ka koma sabon Allah. Abin da ake nufi da kauracewa shine ko ka zamna cikin gidan ba abin da kake illa ibada. In dare yayi ta ganka ka tashi kana ta kiyamul laili, kana ta kiyamul laili, kana karatun Qur'ani. In ta neme ka, ka juya mata baya, sai ta dawo ta gane kuskurenta, wanci wani kaza da ni ban san menene dalilin wannan ba, ƙarshen ta sai ku fahimci juna. To wannan ya halatta, kamar da aka samu Allah madaukin sarki kamar da yake cewa wahjuruhunna fil madaji'i. To shine Allah madaukin sarki yake cewa nan lillazina yu'luna min nisa'ihim, lalle waɗanda suke zaman suke ƙaurace ma iyalinsu su rantse da Allah cewa ba za su kusance su ba, tarabbusu arba'ati ashhurin, za a ba su dama, za a jira su tsawon wata 4. A yi wata ɗai sun ce sun rantse ba za su kusantar iyalinsu ba, a yi wata 2, a yi wata na uku, na huɗu na yi. Allah maɗaukin sarki ke cewa fa in fa'u, idan suka jaye wannan abin da suka yi suka dawo kenan, fa inna Allah ghafurur rahim. To Allah maɗaukin sarki mai gafara ne mai jin kai. Wa in azamu talaqa, idan kuma wannan namijin yana nufin saki ne, ya ƙudurci niyyar saki ne, fa inna Allah sami'un alim, lalle Allah mai ji ne, sami'un Allah mai ji ne, alim kuma masani ne. Malamai suke cewa waɗannan ayoyi suna da hikima guda biyu. Abin da ake so ga mutum shine ya dawo dangane da wannan rantsuwar da ya yi na cewa ya rantse da Allah ba zai kusantar iyalin shi ba har abada. Sai Allah ya ba shi dama, aka baka wani lokaci don ka tai ka yi tunani, ka tai ka yi shawara har tsawon wata 4. Idan baka dawo ba, kamar yadda muka ce, wannan mata za ta kai ƙararka wajen magabatanka a yi ma magana. In suka yi ma magana sai ka ce ai kai ka da kai ka rantse da Allah, a'a, sai a ce a'a, wannan rantsuwa da kai rantsuwar banza ce, ka dawo ka kusanci iyalinka. Idan mutumin nan ya ce ba zai dawo ba, To sai a kai ƙarar shi wurin alƙali. Tunda kaga shi bai furta saki ba, ya an ce wani to sakatta, zai ce ina son matata, don me? Don ya azabtar da ita. Zai ce ina son abuta, ni ba zan sake ta ba. To kuma ka dawo, sai ce ba zai dawo ba, ba zai kwanci aure da ita ba. To yanzu za a kai ƙarar shi wurin alkali, alkali zai yi mishi nasiha, za a ba shi kwana 10, a ce ka tai ka yi tunani, ka tai ka dawo tare da iyalinka, wannan rantsuwar da kai ka warware ta, ka kusanci iyalinka. Idan bai yi ba, alkali sai rubuta ma wannan matar saki. An ba alkali damar saki ya saki wannan mata, ko da ya ce yana son ta, ko da ya ce bai sako ba. Idan alkali ya rubuta takarda ya ba wannan mata, wannan mata ta saku. To kaga Allah madaukakin sarki sai ce fa in fa'u, yanzu in kun ka dawo, abin da ake so shine namijin ya dawo, ba a so abin ya kai ga saki. Shi yasa Allah ya ce fa inna Allah ghafurur rahim. Kaga ɓangaren da yake ba saki ba ne ba, sai Allah yake cewa lalle Allah ghafurun, Allah mai ghafara ne, rahim mai jin kai ne. Dangane da mi? Dangane da dawowar da kuka yi, Allah mai gafara ne dangane da wannan rantsuwa da kuka yi, kuma Allah mai jin kanku ne tsakaninka da kai da matarka. Amma da yake nan ɓangaren saki ne, sai Allah ce fa in azamu talaqa, idan kuna nufin saki ne wannan rantsuwar da kuka yi, ko sakin wannan mata kuke so ku yi, Allah madaukin sarki yake cewa fa inna Allah sami'un. Kaga sai Allah bai ce fa inna Allah ghafurur rahim ba, sai Allah ya tsaya bakin nan, sai Allah ya ce fa inna Allah, lalle Allah sami'un, Allah yana ji, alimun, kuma Allah masani ne. A wannan ne malamai suke cewa ba a son saki namiji ya saki matarsa, ba a so wannan abin ya kasance ba, ana so a zamna a yi haƙuri da juna. Abu ne wanda Allah maɗaukin sarki ya halatta. Za ka ga hatta hadisi ake kawowa da cewa akwai wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta amma Allah na kyamarsa. Abghadul halal ila Allah at-talaq. Wai abu mafi ki, mafi rashin soyuwa wurin Allah, mafi ki wurin Allah shine saki. Abu ne kuma wanda Allah ya halatta amma Allah bai san sa. Wannan hadisi ba hadisi ba ne tabbatacce, hadisi ne da'ifi. Me duk da hadisi ne da'ifi, ba a son saki sai in ta kama dole, saboda irin abubuwan da suke haifarwa daga baya. Duk lokacin da aka samu saki, zaka iska kiyayya za ta shiga mai tsanani tsakanin matar da kai. Na ɗai, kiyayya za ta shiga tsakanin 'yan uwanta da ni da 'yan uwanka kai ma. Kiyayya za ta shiga matar da ka zamana da ita 'yan watanni ko shekaru, yanzu duk a alkhairin da kuka yi tsakankaninku, da an yi rabuwan nan zaka iska kiyayya ta riga ta shiga, kowa zai ƙi juna. Ko da akwai soyayyar, to zaka iska kiyayya sai ta rinjaye mi, sai ta rinjaye soyayya. Bata ki a ce ma ba ka mutu baka yi aure ba, bata ki a ce ma yau ma ka mutu ba, kai ma baka ki a ce mata ba ta mutu bata yi aure ba. Duk da ka sake ta, da an ce ma yau an ɗaura mata aure, sai ka ji wani bakin ciki ko wani rashin jin daɗi cikin zuciyarka. Ba kowane namiji ba ne zai sakan matarsa, ya sake ta fa ta ƙara idda, amma fatan yake yi ta zamna ba ta yi aure ba har abada. Ba kowanne ne daga cikin namiji ba za a ce masa matarsa yau an ɗaura mata aure wanda ya saka, ya ce alhamdulillah, na gode ma Allah, Allah ya bata zaman lahiya. Da wahala a same shi, sai ɗaiɗaiku watakila ba a rasa ba. Wani malaminmu ne ya aure wata yarinya, ana nan ana nan suka samu rashin jituwa sai suke ta. Yanzu ɗaya daga cikin ɗalibansa, shi bai san malamin ya aure ta ba, sai ɗalibin ya aure yarinyar. Kuma kai ɗalibin sai ka gayyato malami cewa kana da walima ta aure da kai, kuma akwai wa'azi bakin ƙofar gidanka. Kuma wa'azin galibi ana yin shi ne radda ake ka amarya. Malami na bisa mimbari shi na wa'azi, sai ga amarya an tauka amarya. Sai ya ga ashe matar shi ce da suke, ita ma sai ta kaga tsohon mijinta can na wa'azi. To shi da suke ca sai ta yi tsaye tana kallo ne, na san ta ce mugu. Tun da auren da aka yi, auren bai ba ko sati guda ba ya ba aka rabu. Kuma abin sai da kai rikici, malamin ya ce shi sai an biya shi ma, sai an biya shi kuɗin shi. Bi ma'ana ba a yi rabuwa ta tsakani da Allah ba. To kaga ita ba za ta mishi fata alkhairi ba. Shi kuma yanzu ga matar shi ya ga wanda ya saka, ga ɗalibin shi ya aure ta. Kuma hakikatan shi ɗalibin bai da labarin cewa matan malamin ce. Ya san dai malamin ya aure, amma bai san kowace ce ba.
To galibi zaka iske saki yana da haɗari mai girma. Duk mutumin da ya saki mace, zaka iske akwai wasu abubuwa, abu ne wanda Allah ya halatta. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya saki mata, manzo ya yi saki, sahabbai sun yi, abu ne wanda yake halal, amma akwai wasu abubuwa da ake dubawa cikinsa kahin a afkar da shi. To shine Allah nan da yake wajen dawowa, sai Allah maɗaukin sarki yake cewa fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim. Idan kuka dawo kuka yi sulhu tsakaninku da matanku, to Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Amma sai ce idan saki ya abku, idan saki kuka yi nufi a wannan, sai Allah ce fa inna Allah sami'un, lalle Allah mai ji ne, alimun, kuma Allah masani ne. Dan ɓangaren saki ba a ce fa inna Allah ghafurur rahim ba, sai Allah ce fa inna Allah sami'un, magana ce aka yi, Allah yana ji dangane da sakin nan da kuka yi, alimun, kuma masani ne dangane da wannan saki da kuka yi, da kuka afkar. Sai ke cewa wal mutallaqatu, lalle su mata waɗanda aka saka, shine al mutallaqat, mataye waɗanda aka saka, yatarabbasuna bi anfusihinna, za su yi jira ga kawunansu, za su yi jinkiri, za su tsaya idan an sake su, salasata quru, za su tsaya su yi, bi ma'ana salasata quru, su yi jini uku, su yi jini uku ko su yi tsarki uku. Matan da aka saka shine wal mutallaqatu, matan da aka saka, ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, za su zamna su yi jiran dakon, bi ma'ana tsarki uku ko jini uku. Abinda ake nufi da quru jam'i ne na alqar'u. Alqar'u bi ma'ana in muka duba ismul ishara ne, salasatu quru, za su tsaya su jira tsarki uku ko jini uku. Dangane da malamai da suka yi saɓani, shin ana nufin salasatu quru, shin ana nufin jini ne sai sun yi jini uku, ko bi ma'ana salasatu quru shi zamanto cewa sun yi tsarki uku? Idan muka duba kuma zahirin wannan aya, aya ce wadda ta zo shamuluha, wannan aya ta zo ne li jami'il mutallaqat, ta game gaba ɗai jam'i gaba ɗai mataye waɗanda aka saka, ta game, tunda Allah ya ce wal mutallaqatu, mataye waɗanda aka saka, ya tarabbasuna bi anfusihinna, za su tsaya su yi jinkiri salasata quru, za ta tsaya su yi jinkiri tsarki uku ko jini uku. Kaga sai ya zo da ni jam'in mata, sai zamanto dukkan matan da aka saka a wannan aya. Amma sai dai idan muka duba, walakinnahu bayyana fi ayatin ukhra, za mu duba a cikin wata aya ta daban, Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance wasu mata, ya hidda su, shine khuruja ba'd al-mutallaqati min hadhihi al-umumi. Allah ya hidda wasu mata dangane da tsayawa su yi dakon wannan jini uku ko tsarki uku. Waɗanne ne Allah Maɗaukakin sarki ya fidda? Na farko, kamar misalin kal hawamili, mace da take da ciki, mace da take da ciki, iddatuhunna wada'ul haml, shine iddata ta haife abin da ta haifa, ta haife abin da ke cikin mahaifarta. Kaga idan muka bibi lafazin siyaƙin maganar da zai zo, Allah yake cewa su mata waɗanda aka saka za su tsaya su yi jira dako, za su tsaya su yi jiran jini uku ko tsarki uku. Dangane da malamai da suka yi saɓani dangane cin tsarki ake nufi, ƙuruƙin nan ana nufin tsarki ne ko ana nufin jini? To Allah Maɗaukakin sarki sai akwai wasu mataye waɗanda su ba sa daga cikin waɗannan da aka ce in an sake su za su tsaya su yi dakon jini uku ko tsarki uku. Na farko akwai mace wadda take da ciki. Kaga mace wadda take da ciki idan an sake ta, iddata shine ne an yada'na hamlahunna, kamar da Allah yake cewa wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Matar da aka saka tana da juna biyu, iddata ta wannan sakin da aka yi mata shine ta haifi abin da ke cikin mahaifarta, ko ta haihe shi, ko ta zubar da abin da ke cikin mahaifarta, shine ta yi bari shi hito dai abin da ke cikin mahaifarta, shine mi adadin iddata. Tana haifi abin da ke cikin mahaifarta, ya halatta ta je ta yi aure.
Ba sai ta jira waɗannan adadin jini uku ba ko tsarki uku. Ta gaba ita ce matar da aka aure ta, ita ce wal mutallaqati qabla dukhulil mahsus, matar da aka saka kafin mijinta ya sadu da ita. An ɗaura aure da rana, an tari, an kai mai matar, kahin ya sadu da ita sai ya sake ta. To kaga ita ma wannan babu wannan idda ta jiran jini uku ko tsarki uku. Ana kana sakinta, in ta hito ma kahin ta kai gidansu ta haɗu da wani suka daidaita, za a ɗaura mata aure a ran nan, ba ta da idda. Kenan ita ce suke cewa akwai matar da za a ɗaura mata aure so biyu ga ini. So nawa? So biyu ga ini. Kenan kaga wannan ita ma babu wannan da kanta. Haka ta uku ita ce matar da ba ta yin haila, ba ta yin haila ko saboda tsuha, tsohuwa ce ta yi haila har ta bar yin haila yanzu, ko wadda yarinya ce wadda take ba ta fara bi ma'ana al'ada ba, kamar yadda yake cewa wallahi ya isna min al-makhidi wallahi lam yahidun. Matar da ta hidda tammaha dangane da haila shine wadda ta tsufa, da yarinya karama wadda aka aurar da ita bata fara al'ada ba. Su kuma menene idda su? Shine Allah madaukakin yake cewa salasatu ashhur, za su tsaya ne su wata 3 za su yi ba tare da ɓangaren an ga jini ba ko a ce ɓangaren tsarki. To waɗannan su ne kashe-kashen mata kashi uku waɗanda su dangane da a tsaya su jira jini uku ko bi ma'ana tsarki uku, su wannan bata shahe su ba. Amma muka duba siyakin aya sai ya zo da cewa wal mutallaqatu, duk matar da aka saka za ta tsaya ta yi jira tsawon jini uku ko tsarki uku. Kaga amma sai muka samu ga waɗansu ayoyi musamman cikin suratul talaq sun fidda muna waɗannan adadin mata waɗanda ya kamata ba sai sun tsaya sun jira waɗannan jini uku ba ko tsarki uku. Da kuma waccan aya ita kuma da ta zo a cikin suratul Ahzab da cewa mace da ba a sadu da ita ba aka ɗaura aure, ita kuma ya halatta in an sake ta ita ma kai tsaye a tsaya, wani in yana son ta zo ɗaura mata aure, ya je neme ta kuma a ɗaura mata aure a wannan lokacin. To wani zai ce wannan da aka ce salasatu quru shi bai gane menene sababin yin sabanin ba, da Allah madaukakin sarki yake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Abinda ake nufi, mu yi magana yadda za a fahimci abun. Idan mace da take al'ada ce, da Allah maɗaukin sarki nan ana magana da matar da ko matan da take al'ada, matan da suke yin al'ada. Idan ka saki mace tana yin al'ada, to za ta tsaya ne, Allah maɗaukin sarki ke cewa ba za ta yi aure ba sai ta yi jini uku ko ta yi ne ta yi tsarki uku. Shi salasatu ƙuru'in nan shine malamai suka yi maganganu guda biyu kansa, kuma waɗannan tun zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ma'lumun anna al-qur'a alladhi yadhi'u ala al-ghari min nisa'ihi huwa at-tuhur duna al-khayt. Wa laqad ikhtalafa al-ulama fi al-murad bil quru'i fi hadhihi al-ayati al-karima, hal huwa al-athharu aw al-khayt koko aw al-khaydat. Abinda suke nufi, wai abinda ake nufi da ƙuruƙin nan ana nufin tsarki ne koko bi ma'ana injini ya zo. Mata Allah ce wala ya kharujna, su ma kasu ta kasu bar gida. Allah ce la tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Wai ba ku da masaniya, ba ku sani ba Allah ya sanya wani al'amari tsakankanin wannan sakin da kuka yi. Ba mamaki ka sake ta saki ɗaya, ta zamna nan tana jiran iddata, ta yi jini uku ko ta yi tsarki uku, kamar yadda malamai suka yi bayani, kamar yadda aka samu saɓani tsakanin wannan sahabbai, ko jini uku ko tsarki uku da za ta yi. Ba mamaki ku yi sulhu tsakankaninku, kai kanka kai huce abin nan da ta yi ma, ko ita ta gane cewa kuskure ne da ta yi, ta neme ka gafara. Nan take ba mai labari sai ka ce ka maido mataka, ba tare da ta kwashe kaya ta ta gidansu ba, har ma wajen komowar a samu matsala, uwayenta su ce ba za ta dawo ba. Ko in ma sun ce sun dawo, Asiri ya riga ya tonu. Sai an ga ana yawo da mota a kori kura, an ɗauko kaya, kuma an riga an maido su, an ɗauke su an kai su gida, kuma yanzu an riga an maido su. Kaga wanda an yi hasara, kaya zai zuwa hushe, kaya zai zuwa hushe. In salon salon ne, sai an koma kiran meni zai zo ya gyara. Duk sun lallo ɗaukar su da aka yi ta yi, kuma sannan sai kun biya kuɗin ɗauko kayan nan da aka yi ta ɗauka, aka yi ta yawo da su. Amma ta zamna nan, ka bar ta cikin gidanka, haka ita ma ta zamna cikin gidanta. In abun bai yi ba, ba wani abu wani ba tilas wani ba. Allah maɗaukin sarki sai yake cewa in kun rabu, sai Allah ya wadatar da kowa dangane da abin da Allah maɗaukin sarki ya tsara masu cikin rayuwa. Sai ku yi rabuwa rayuwa mai kyawu, rayuwa ku rabu rabuwa da take mai kyawu. To haka Allah maɗaukin sarki yake cewa. To haka Allah sai yake cewa wai matar da aka saka ko matayen da aka saka, ya tarabbasu na bi anfusihinna salasata quru, za su zamna ne su jira tsarki uku ko komi ko jini uku. Abin da ya samu ke cewa tsarki uku ko jini uku, saboda sabanin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi, kuma kowane yana da ƙarfin dalili, kowane yana da ƙarfin dalili. Akwai hadisai masu yawa da suka nuna akan tsarki ake nufi, kuma akwai ɓangaren waɗanda suka tai akan jini ake nufi. Amma galibi galibi malumai sukan tahiya akan cewa abin da ake nufi shine tsarki, ɓangaren su Aisha da ɓangaren su Imamu Malik, Imamu Darul Hijira. To shine Allah yake cewa wal mutallaqatu, mataye waɗanda aka saki, ya tarabbasuna, za su tsaya su yi jiran, bi anfusihinna, da kawunan su tsaya, salasatu quru, su tsaya su jira tsarki uku koko menene ko jini uku ga matayen da ke yi al'ada. Muka ce akwai waɗanda aka ware su ba sai sun yi wannan jiran ba, ba sa daga ciki. Na farko akwai matar da aka saka miji bai sadu da ita ba. Na biyu akwai matar da take da ciki, idan an sake ta ita bai shahi tsarki ba, idda ta shine ta haifi abin da ke cikin cikinta. Sannan da ma mace wadda aka saka ta ƙara al'ada, bi ma'ana ta tsuwa ba ta al'ada, ko da yarinyar da aka saka miji ya sadu da ita amma aka sake ta, yarinya ce da bata fara al'ada ba, ita da ita da waccan tsofuwar za su tsaya ne tsawon wata 3, shine iddarsu wata 3. Ita kuma mai ciki ta haifi abin da ke cikin ciki. Ita kuma wadda aka aura bai miji bai sadu da ita ba, ita kuma yana sakinta ba sai ta shira komi ba, nan take in ta sami miji za a daura mata aure. To wannan ana magana ne da mata waɗanda suke al'ada, su ne za su jira tsawon jini uku kuku tsarki uku. Allah yake cewa wala yahillu lahunna, bai halatta da su matan, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da yake cikin mahaifarsu. Ka saki mace tana da juna biyu, ashe shine abin da malamai suka ta akan cewa wala yahillu, bai halatta gare su, lahunna, su ɓoye abin da yake cikin fi arhamihinna, abin da yake cikin mahaifarsu. Galibin malamai suka ce ana nufin ɗa. Ka saki mace tana da juna biyu, ciki ne ƙarami, ta san tana da shi, amma sai ta ɓoye dan ta san cewa yanzu tunda tana da ciki sai ta jira har ta aihu sannan ta sake wani aure. Sai ta yi in wata 9 ne sai ta jira tsawon wata 9, in wata 8 ne za ta yi sai ta jira tsawon wata 8 kafin ta yi mi, sai ta haifi abin da yake cikin cikinta. To yanzu wasu sai su ɓoye abin da yake cikin mahaifarsu, su ki cewa suna da ciki, sai su samu wani namijin su aure shi, sai su ta yi da cikin wancan bawan Allah cikin gidan wancan mijin da ya aure ta. Kaga wannan ta zo da shari, ta zo da mummuna al'amari, ta kai wani gidan wani. Sannan kuma haɗarin shi kuma wannan mijin da aka kai ma wannan ɗan zai ɗauka cewa ɗansa ne. Kaga manya-manya haɗarura guda biyu, gashi na farko an ɗaura aure da ciki, ga na biyu ta ɗauki ɗan wani ta kai gidan wani, wanda bai da gado cikin gidan yanzu zai cin gado, wanda ga mahaifin shi yanzu ya koma ba shine mahaifin shi ba, ya koma ya samu wani sabon uba. To shine Allah yake cewa bai halatta ga su matan su ɓoye abin da yake cikin mahaifarsu. Wasu malamai suke cewa a'a, abin da ake nufi da haka bai halatta abin da a cikin mahaifansu na jini, da cewa sun yi jini sai su ɓoye cewa ai ba su ƙare ba, don suna son wannan mijin ya maido su. Kina son mijinki ya maido ki, kya ƙara jini na al'ada, kya yi ɗai, kya yi biyu, har kya yi uku, sai ki ɓoye ki ce baki ƙare ba ki har yanzu.
Ko ya zamanto cewa baki kare ba, sai ki ce kya kare, saboda kina son ki rabu dai da wannan mijinki take aure da sabon miji. Tunda yanzu bai halatta ki yi aure sai kya ƙara waɗannan jinunuwan guda uku ko tsarki guda uku, kamar da Allah madaukin sarki yake cewa. To sai ya zamanto sai ki yi biyu, sai ki ce ke ke ƙare. Miji sai ya ce ya maido ki, shi shina tunanin cewa biyu ne kin ka yi, sai ya ce ya maido ki, sai ki ce kan maidowa, ai ita ni na riga na ƙara yi, na ƙara al'ada, don haka yanzu ni ba matarka bace ba. To shine abin da ake nuhi da nan, bai halatta su ɓoye abin da ke cikin mahaifarsu. Maganganu da malamai suka yi guda biyu: wasu suke cewa ana nufin abin da ke cikin mahaifa na ɗa, wasu suke cewa ana nufin abin da ke cikin mahaifa na mi na jini da za su yi su ɓoye su ce sun yi, ko su ƙara ko su rage wani abu daga cikin jinin da ya kamata su yi. Shi ne Allah yake cewa wala yahillu lahunna, bai halatta zuwa ga su matan, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da yake cikin mahaifarsu, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in har sun kasance sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da ranar tashin kiyama, ranar lahira. Allah yake cewa wa bu'ulatuhunna, wai mazajensu, a haqqu bi raddihinna, su suke da haƙƙin maido su, fi zalika, a cikin wannan, in aradu islaha, idan sun yi nuhin sulhu tsakankaninsu. Lokacin da ka saki mata tana saki na ɗai ko saki na biyu, tana yin jini na ɗai ko tana yin jini na biyu, ko tsarki na ɗai ko tsarki na biyu, sai ka ce ka maido ta. Shine Allah yake cewa wai wa bu'ulatuhunna, su mazajen mata yanda suka ce sun saki matansu, a haqqu bi raddihinna, su ne suke da dama su maido su. Babu wani da zai ce ya maido ma mata sai kai da kanka. Shi yasa malamai suke cewa mutumin da zai cewa ya saki matarsa saki uku cikin lokaci guda, sai ake ganin cewa wannan ya aikata mummunan abu, ya aikata bid'a. Za ka iske bacin rai, mace na malaihi ga abin da sunna ta karantar, ka sake ta, ka ce ka sake ki wancan, na sake ki saki dai, haka sunna ta karantar. Saboda ni maido ta kai kake da dama. Shi yasa Allah ce wa bu'ulatuhunna, kai mishin kai kake da dama ka ce ka maido ta. Ba dole sai ka yi karambani ba ka ce na sake ki saki uku. In ka ce saki ɗaya kai yi mata, kai kake da damar ka maido ta. In baka ga dama ba, in ka yi mata saki ɗaya kin, sai ka ƙyale ta sai ta ƙara idda. Ai in ta ƙara idda, dole za ta taya ta aure wani namiji. Ba sai ka zo ka aikata sabon Allah ba ka ce na sake ki saki uku. Shi yasa Imamu Malik, ɓangaren Malikiya, suka tsananta, suka ce duk wanda ya ce ya sake matar shi saki uku a cikin lafazi guda, ta saku, sai ta aure wani namiji, saboda kayi ganganci. Kuma fatawa ce wadda Umar radiyallahu anhu ya zartar, ya ce saboda mutane na yin ganganci saboda saki, wani ya ce ya sha giya can, bi ma'ana giya ya hasala, sai ya ce na sake ki saki 1000, ki take aure wanda kike so, saboda ya san ana maida shi guda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ce na sake ki 10, wani ya ce na sake ki albatta, na sake ki ba iyaka, sakin da bai kilguwa, wani da aba ba ta haushi. To kuma saboda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ce an maido shi guda. Yana Umar shi zamaninsa sai ce to akwai wani abu da Allah madaukakin sarki ya sanya sauƙi cikinsa, in mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu ko saki uku, ana maida shi guda. Amma mun ga mutane suna izgili ga wannan, kurin mutum ya ce ya saki matarsa ba iyaka, ya yi izgili cikin abun. Ya ce wallahi duk wanda ya ce ya saki matarsa saki biyu ko saki uku, ko wanda ya ce ya saki matarsa saki 10, mu za mu zartar mai da uku. Amma waɗancan bakwai ya yi izgili da ayoyin Allah madaukakin sarki. Sai Umar ya sanya doka, duk wanda ya ce ya saki matarsa saki uku ta saku, kuma ba zai maido ta ba sai ta arme wani namiji. To in ka ce na sake ki saki ɗai, kai kake da dama ka maido ta, babu wani wanda zai tilasta ka cewa ka maido matar nan taka, kai kake da haƙƙin maido ta. To shine Allah yake cewa wa bu'ulatuhunna, su mazajen waɗannan matayen da suka saki iyalansu, a haqqu bi raddihinna, su suke da dama su maido su. Kuma in sun maido su, sun maido. In sun maido su, sun maido. Ba za ka ce na maido ki ba, ita mata ta ce ban dawo ba, ba ta da wannan dama. Ba ta da mi, saboda haƙƙin saki da haƙƙin maidowa ba wurinta yake ba. Haka kuma mahaifa na yarinya ko 'yan uwanta, ba ku da hujja, ba ku da dama a shari'ance miji ya ce ya maido matarsa ku ce bata dawo ba. Da ya ce ya maido ta, ta maido. Ko da ba ku maido ta ba, tana gidanku ko tana gidansu, matarsa ce, ba ku isa ku aurar da ita ga wani ba, ba ku isa Hita ba tare da izininsa ba. In ma abin ya kai ga sulhu, sai dai a kira shi a tattamna. In wata babban matsala ce, a kira wannan mishin a ce kaza da kaza da kake yi, kaza da kaza da kake bai dace ba. A sha hankalin shi, a nuna masa abin da yake yi. Amma ku mahaifa ba ku isa ba a shari'ance miji ya ce ya maido matarsa ba ta ƙara idda ba, ku ce ba za ta dawo ba. Ba ku da wannan dama. Da ya ce ya maido ta, ta dawo, sai dai ku hana mata komawa gidan shi, kuma har yanzu tana nan matsayinsa na matarsa. Sai dai in ba za ta dawo ba, an kai abin da bai yi, a yi hul'i, a yi hul'i. In an ga matsala ce babba, shi ya ce ya maido ta, aka ga cewa auren nasu akwai matsala, an yi sulhu, sulhu ya gagaru, kuma shi ya ce ya maido shi ko ya maido ta, ko ita wannan matar ta ce ba ta son sa, ita ba ta son ta, ba za ta koma ba. Duk da ya maido ta, ya ce ya maido ta, tana matsayin matarsa, sai ta ce ita ba za ta koma kwata-kwata gidan shi ba. To ai a wannan wuri ne aka ba mata ragama na yin saki. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata mata da ta kai karar mijinta, take cewa: "Ya Rasulullah, ina jin tsoron kafirci bayan imani." Annabi ya ce: "Me ake nufi, me kike nufi da haka?" "Ina jin tsoron kafirci bayan imani." Tace tana da miji, tana jin tsoron Allah maɗaukin sarki ya sa ta cikin wuta saboda rashin biyayya da rashin haƙƙin da ya kamata a ce ta bashi na matsayinta na matar shi bata bashi ba. Don haka ita ba ta son shi kwata-kwata, ba ta son shi, kuma tana jin tsoron ka Allah ya sa ta wuta saboda ba ta son wannan mijin nata. Babu sulhu kenan. Sai Annabi ce: "To mai dame shi abin da ya kashe na dukiya na sadakin da ya baki. Me ya baki?" Sai take cewa wata gona ce. Annabi ce: "Mai dame shi gonar shi." Shine abin da ake kira hul'i. Tana mai da mishi tasu ko kenan.